ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 416 a karatun Bulugul Marami da muke gabatarwa, littafin al'imam Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin Kitabul At'ima, kuma za mu ci gaba daga hadisi na 7 a wannan babin insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na uku akan alamar haramcin dabba, wato alamomi waɗanda ake gane haramcin dabba ta hanyarsu. Alamu na uku. Ibn Hajar ya kawo mana dalilai a wannan babin, ya tattaro hadisai waɗanda suka inganta daga manzon Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da alamomi guda 5 wanda ta hanyar su ne ake gane cewa cin naman dabba haramun ne. Idan ka lakanci waɗannan alamomin, shikenan baka da wata matsala insha Allah. Za ka iya gane dabban da aka halatta da kuma dabban da aka haramta. Alamomi guda 5. Waɗannan alamomi guda 5 duka sun inganta daga manzon Allah, kuma ya kawo su a wannan babin. Mun karanta alamomi guda 4. Na ɗaya shine wanda ya fara gabatarwa a babin, hadisin Abu Huraira, ba shi kaɗai ba. Waɗanda suka ruwaito hadisin daga manzon Allah sahabbai, akwai Abu Huraira, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abu Sa'labat al-Khushani, akwai Abu Umamat al-Bahili, akwai Al-Miqdam bin Ma'di Karib. Allah ya kara musu yarda. Waɗannan sahabbai duka sun ruwaito alamar farko da take nuna cewa cin naman dabba haram ne, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu zinabin minas sibai, duk wata dabba da take farauta da fiƙar haƙora, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullu zinabin minas sibai, dabban da take farauta, saboda dabbobi su ma suna farauta, za ka ga dabba ta kashe wata dabba. To idan wannan dabba tana farauta da fiƙar haƙora, Annabi kai tsaye ya ce fa'akluhu haramun, wannan dabban cin naman ta haramun ne. To saboda haka yasa duk wani malami da zai magana akan dabbar da aka haramta cin namanta, A matakin farko wannan hadisin ne ake gabatarwa. Saboda me? Saboda ƙarara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cin naman haramun ne. Kullu zinabin minas sibai fa akluhu haramun, haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka in ka dubi duk wata dabba da kaga tana da fiƙar haƙora, to sharaɗi ya zama tana farauta da wannan fiƙar. Idan ba ta farauta da wannan fiƙar haƙoran, to ba ita ce manzon Allah yake magana a kanta ba. To kuma ba ita kaɗai ba, har tsuntsu, wanda an samu riwayoyi waɗanda sun inganta daga manzon Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa kullu dhi mikhlabin min at-tayri. Hakanan duk wani tsuntsu wanda yake da ƙumba faratu, wanda yake farauta da ƙumbansa, kamar shirwa, kamar shahu. Idan dai tsuntsu yana farauta da ƙumbansa da faratunsa dagi, to wannan tsuntsun shi ma cinsa haramun ne. So kaga mun samu alama guda daga bakin manzon Allah. Alama ta biyu ita ma mun karanta a wannan babin. Mecece wannan alamar? Ita ce mustakhbasa taba'an, dabban da ya zama mafi yawan mutane, duk wata halitta da ya zama mafi yawan mutane suna kyaman cin nama, to wannan dabban karkaci. Don haka yasa galibin malaman sunna suka tabbatar da cewa cin ƙwari haramun ne. Galibin malaman sunna, wanda mun yi magana dalilai a kai, daga ciki akwai bayanin al'imam Ibn Hubayra wanda ya kawo a Kitabul Isfahi an Ma'ani Sihahi, yana juz'i na farko shafin 591, ya ce wattafaku. Kaga in aka ce wattafaku, duk malaman sunna, wato duk malaman farko sun yi ittifaki. Idan an ce ittifaki, fahimtar su ta zo ɗaya ala anna hasharatil ardi muharrama, ƙwari na duniyan nan cin su haramun ne. Ƙwaro guda ɗaya ne wanda ya halatta a ci namansa, saboda aka yi kawo hadisin da aka samu wanda sahabi Abdullahi bin Abi Aufa yake bayyana abin da ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun ci fari, saboda haka cin fara ba laifi ba ne, amma banda fara babu wani ƙwaro da ya samu hujja ingantacciya daga manzon Allah akan cewa cin namansa halal ne. Wanda shi illa kawai al'imamu Malik, wanda mun yi magana a kai, ko shi ma al'imamu Malik bai ce halal ba ne, illa da ya ce makaruhi ne. To da makaruhi da haram duk yana nuna karkaci, ba wai ya ce halal ba ne, illa dai yana nuna idan ka cin ba a cewa ka yi zunubi, don shi ne bambancin makaruhi da haram. Fa innahu karihaha min ghairi tahrimin. Nan ma riwaya guda ce da aka samu daga al-Imam Malik, amma akwai riwayar da aka samu daga al-Imam Malik wanda yake tare da sauran malaman sunna. Shi yasa Ibn Hubaira ya ce wattafaqu, saboda riwayar ma da aka samu daga al-Imam Malik wanda ya nuna sassauci ba ita kaɗai ba ce, an samu riwayar da ta nuna al-Imam Malik shi ma ya haramta. To wannan babu shakka malaman sunna sun yarda da wannan. Kaga kenan alama ta farko shine ya zamanto duniya tana kyamar halitta. Idan kaga mutane kowa yana kyaman abu, to ka yi ƙoƙari ka guje shi, ka yi ƙoƙari ka guji wannan abin. Saboda me? Saboda yana daga siffar Annabi Muhammad, wanda Allah ya tabbatar a Suratul A'raf aya ta 157. Allah ya bayyana siffar manzon Allah, ya ce yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha. Manzon Allah yana haramta wa mutane cin ƙazanta, duk abin da rai ya zama bayi son shi. To kaga kenan ya tabbata da wannan, domin abin da Allah ya faɗa al-khaba'ith, wa zai fassara al-khaba'ith? Ana duba ɗabi'ar mutane ne, mafi yawan mutane, kamar yadda malaman sunna suke cewa. Sai alama ta uku da take nuna cewa cin naman dabba haram ne, ita ma mun yi magana a kai. Duk wata dabbar da ka ji Annabi ya ce kar a kashe, To malaman suna suka ce cin wannan dabban haramun ne. Idan annabi ya hana a kashe dabba, to kar a ci namanta, domin inda a ce cin naman halal ne, annabi ba zai haramta kisan ba. Kaga tun da ya ce kar a kashe, idan annabi ya ce kar a kashe dabba, to wannan alama ce babu shakka da take tabbatar da wannan dabba cin namanta haramun ne. Wannan za ka gani a littafai da dama, kamar misali Giza'ul Albab, a juzu na 2 shafin 67: wannan hayu anil qatli dalilun alal hurmati. Idan aka hana kisan dabba, to dalili ne da yake nuna cewa cin naman dabban haram ne. To kaga in ka riƙe wannan, duk wani hadisi da annabi ya ce kar ku kashe kaza, to ka riga ka gane wannan dabban da annabi ya kira sunanta, tunda ya ce kar a kashe, ya gwada cewa cin naman ta haramun ne, domin idan da a ce halal ne, annabi ba zai haramta kisanta ba. Sai alama ta huɗu, idan annabi ya yi umarni a kashe dabba. So kaga kashi biyu kenan. Idan annabi ya hana a kashe dabba, cin naman haram ne. Idan annabi ya yi umarni a kashe dabba, to nan ma cin naman ita ma haramun ne, domin annabi ya ce a kashe ta, kaga ba ta da amfani. Abin da yake da amfani ba za a ce a kashe shi ba. To waɗannan alamomi duka ya yi bayaninsu a cikin hadisai. Sai alama ta ƙarshe da take nuna haramcin cin naman dabba, alama ta ƙarshe, sai ya kawo hadisin a ƙarshen babin. Kaga sai ya jera waɗannan dalilai akan hujja, akan ilimi. Yanzu za mu yi magana ne akan alama ta ƙarshe da take nuna cin naman dabba haramun ne. Mecece wannan alama? Malamai suka ce aksaru alafi han najasa. Idan dabba ya zama ba ta rayuwa sai da najasa, dabba ta zama ba ta rayuwa sai da najasa, abincinta kenan, to wannan dabban cin naman ta haramun ne. To daga cikin waɗannan alamomi guda biyar, wannan alama ta ƙarshe ita ce mafi sauƙi. Don haka yasa malamai suna aje ta a ƙarshen babi. Alama ta ƙarshe ita ce idan dabba ta mayar da najasa ya zama abincinta. Shi yasa ya kawo hadisin a ƙarshe. To a nan sai ya fara gabatar mana da hadisin Ibnu Abi Ammar. Wa an Ibni Abi Ammarin, an karɓo hadisin daga Ibnu Abi Ammar. Kaga bai kira sunan shi ba, ya ce ɗan baban Ammar, amma asalin sunan shi Abdurrahman bin Abdullahi bin Abi Ammar al-Makki, tabi'i ne. Kaga kenan yayi rayuwa da sahabban manzon Allah. Wani malami ne mazaunin Makka, Allah ya mishi rahma. Shi yake ba mu labari, ya ce ƙultu ƙala ƙultu li Jabirin, ni na ce ma Jabir. Kasan kuma Jabir sahabin manzon Allah ne. Tabi'i ya tambayi sahabi, ya ce na tambayi Jabir radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, na ce mishi abdabu usaidun hiya, shin kura dabba ce da aka halatta farautanta? Dabba ce da aka halatta farautanta? Kaga yana nuna ya an halatta cin namanta. Ƙala, sai Jabir ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Kultu, sai na ce, to kaga ya bashi amsa, ai yana tambayin sahabi ne, shin kura an halatta farautanta? Wato an halatta, in an ce an halatta farauta, kaga an halatta cin nama. Sai Jabir ya ce ƙwarai. To ai amsa da ya bayar din bata gamsar ba, tunda Jabir dai sahabi ne. Duk da haka kultu, sai na ce qalahu Rasulullah, shin manzon Allah ne ya faɗa? Kaga yana so da ya ji, yana so ya samu hujja daga annabi. Kala, sai Jabir ya ce na'am, ƙwarai. Kaga duk amsan ƙwarai ƙwarai haka yake ce mai. Amma dai bai karanta kai tsaye ce annabi ya hana cin nama, ya halatta cin naman kura, ba haka ya faɗa ba. Amma tambaya, shin naman kura halal ne? Sai ya ce eh. Annabi ne ya faɗa? Ya ce eh. Shi ne ce rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin.
Yana al-Musnad a mujallar na 3 shafin 318. Sai ce wal arba'atu, da ashabu sunan malamai huɗu. Idan aka ce ashabu sunan ana nufin al-Imam Abu Dawud ya kawo hadisin yana babun fi akli babu'i, da kuma al-Imam Tirmizi shi ma ya kawo hadisin yana babu ma ja'a fi akli babu'i. Sannan al-Imam Nasa'i ya kawo shi a kitabu babu'i, sannan Ibn Majah ya kawo shi a babu babu'i. Duk waɗannan masu sunan, ashabu sunan, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmizi, al-Imam Nasa'i, al-Imam Ibn Majah, kowannen su ya rawaito hadisin Jabir. To sai ya ce wa sahahahu al-Bukhari, kuma al-Imam al-Bukhari ya inganta wannan hadisin, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban, yana Sahihu Ibn Hibban hadisi 1068. La shakka hadisin zaka gan shi a Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 3801, da Sahihu Tirmizi hadisi na 3899, Sahihu Ibn Majah hadisi na 2522. Kaga kenan hadisin yana da asali, ya inganta, ya isa ga Jabir. Ibn Hajar mai wannan littafin a sharhinsa na Fathul Bari a mujallar na 9 shafin 658 ya ce wa qad warada fi hilli babu'i ahadithu la ba'asa biha. Hakika an samu hadisai, ya ce hadisan babu laifi game da su, waɗanda suka nuna halalcin cin naman kura. Idan aka ce hadisai, wannan riwaya ce da muke karantawa ta Jabir. Talimamin Shaukani da yake sharhi game da wannan hadisin a littafin Nailul Autar, yana juz'i na 8 shafin 137, sai ya mana magana game da kura. Ya ce wa min ajibi amrihi, kura yana da abubuwan mamaki daban-daban. Babu shakka kowace halitta ta Allah akwai abin mamakin da Allah ya sa mata. Kura yana da nashi abin mamaki. Al'imamu Shaukani ya ce, na ɗaya yana daga cikin al'amarin kura, annahu yakunu sanatan zakaran wa sanatan untha. Shi kura a bana in ka tarar da shi namiji, to in ka dawo baɗi za ka samu ya zama mace. To babu shakka akwai halittun Allah waɗanda Allah ya musu wannan ƙira, amma galibi za ka samu ƙwari ne, ƙananan halittu. Daga cikin manyan halittu wanda dai ya tabbata shine kura, yana komawa mace ya koma namiji. Shine sai al-Imam Shaukani ya ce fayulaqqihu fi halin dhukuriyya, lokacin da yake namiji zai yi barbara a haifa masa ɗa, wa fi halin unusa, lokacin da ya zama mace a yi barbaransa ya haifi ɗa. Shi Allah babu abin da bai yi, babu abin da ya gagara Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah yake ta nuna mana abubuwan mamaki. Babu dalilin da yasa Allah yake haka sai don ya tabbatar mana abin da ya faɗa a cikin Alƙur'ani, innahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Saboda haka in aka ce maka Allah ya yi kaza, ka daina tantama, ka gaskanta al'amari kurum, ba abin da ya gagara Allah. To sai ya ce wa huwa mula'un bi nabshil qubur, amma yana daga sharrin kura, yana da sha'awar tone kaburbura, yana da sha'awar ya tone kaburbura in ya samu makabarta. Ya ce li shahwatihi lil humi bani adam, saboda kura tana da sha'awar naman dan adam. Ka san kowace dabba da irin halittar da Allah ya halitta mata a matsayin abinci. Akwai dabban da ko da za ka tsaya gabanta ba za ta kashe ka ba, saboda Allah bai saka ɗan adam a cikin jerin abin da ya halatta ta ci ba. Amma ban da kura. Kura tana da sha'awar naman ɗan adam, saboda hatta kabari takan tone shi. To sai ya ce to kuma ga wannan hadisin na Jabir. To wannan hadisin na Jabir kam fihi dalilun ala jawazi akli babi'i, tunda an ce an tambayi sahabi game da naman kura ya ce ƙwarai, annabi ne ya halatta ya ce ƙwarai. Sai ce kaga kenan Wannan ya nuna jawazu akli babu'i, halal ne a ci naman kura. To wannan ita ce fahimtar al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad. Kamar misali, al-Imamu Shafi'i yake cewa ai inda a ce ma haramcin naman kura ya tabbata, babu shakka da za a ga mutane na ƙaurace mar a ƙasan, musamman Makka da Madina. Sai ce amma shi ya sani ma zalan nasu ya akuluna hawa ya bi'una ha baina Safa wal Marwa. Ya ce a garin Makka za ka ga ana sai da naman kura a tsakanin Safa da Marwa, saboda tsakanin Safa da Marwa a lokacin ana akwai kasuwa, ana kasuwanci. Ce min gairi na kirin, ya gani da idonsa, kuma ba a samu wani mutum da ya nuna hakan ba daidai ba ne ko kuwa naman kura haramun ne. To sai ce ko da a ce kura tana cin najasa, ya ce li'annal araba tastatibuhu wa tamdahuhu, su Larabawa ba sa ganin naman kura ƙazanta ne, sukan ma yaba wa nama. To shine sai al-Imamu Shaukani ya ce eh, ga dai manyan malamai kamar al-Imamu Ahmad, kamar al-Imamu Shafi'i sun yi aiki da wannan hadisin na Jabir. Sai ya ce amma zahabal jumhur, galibin malaman sunna fahimtar su ila taharimi, haramci ne. Galibin malaman sunna, akasarin malaman sunna suka ce naman kura haram ne. To amma hujjan da suka bayar game da cewa naman kura haram ne, wancan hujja ta farko da muka fara gabatarwa ne. Me hujjan? Bima taqaddama min tahrimi kulli zinabin min as-sibai. Ai annabi ya ce duk wata dabba da take farauta da fiƙar haƙora, cin naman ta haramun ne, min as-siba. Shine sai al-Imamu Shaukani ya ce ab, to nan ma dai wannan hujjar ba ta yi ba. Me yasa aka ce ba ta yi ba? Yijabu bi anna hadis al-babi khasun fa yuqaddam ala hadisi kulli zinabin. Wannan hadisi ya zo ne a matsala keɓaɓɓiya, saboda haka bai shafi wancan ba. Sannan akwai hadisin al-Imam Tirmizi wanda ya rawaito daga Khuzaimatu bin Jaz'in. Khuzaimatu bin Jaz'in sahabi ne, sunan shi Khuzaima. Ya ce sa'altu Rasulallah, na tambayi manzon Allah ani babu'i, game da cin naman kura. Faƙala, sai manzon Allah ya ce awa ya akulu babu ahadun? Sai manzon Allah ya ce yanzu har za a samu mai iya cin naman kura? To kaga wannan tambayar ta manzon Allah ai ta nuna idan ma kana cin naman kura ka zama abin kallo. Manzon ya tambaye shi, ya Rasulallah, yaya maganan naman kura mu ci? Sai manzon Allah ya ce ah, yanzu har ma akwai mai iya cin naman kura? To da matsalar kawai kamar yadda al-Imam Shawkani ya ce fa yujabu bi anna hadha al-hadis da'ifun. Matsalar ita ce hadisin nan na Khuzaimatu bin Jaz'in yana da rauni, amma kaga hadisin Jabir wanda Ibn Hajar ya kawo a wannan babin, malamai da yawa sun inganta. To don haka in ka dubi masabobin nan guda biyu, masabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, duk littafan fiqhunsu zaka gani akhazu bi hadha al-hadis, sun yi riko da wannan hadisin da muka karanta. Idan an ce an yi riko da shi, ma'anarta naman kura halal ne. Zaka gani a littafin Ibn Qudama, Sharhul Kabir, Al-Mughni, ya ce yana daga fahimtar al-Imam Ahmad da kuma al-Imam Shawkani. Saboda al-Imam Shafi'i, shi al-Imam Ahmad mutum ne wanda bai ƙetare hadisin manzon Allah. Da an ce ma ga hadisi to nan ya tsaya. Duk da cewar malamin fikihu ne, amma baya son a samu wata fahimtarsa da za ta yi karo da hadisin manzon Allah. Shi yasa mazhaban da ta fi tsira kenan daga cikin mazhabobin fikihu gaba ɗaya, babu kamar mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal. In kana duba fahimta da aka samu na kuskure, don babu wata mazhaban da babu kuskure a cikinta, tunda mutane ne kuma ba annabawa ba ne yawa. Amma inda za ka zauna ƙirga kurakurai a mazhabar Shafi'i, mazhabar Maliki, mazhabar al'imam Abu Hanifa, mazhabar al'imam Ahmad, kuskuren al'imam Ahmad ba shi da yawa. Saboda me? Saboda aiki da hadisin manzon Allah. To amma karahatu akli dabu'i hiya mazhabul jumhur. Cin naman kura ba shi da kyau.
Wannan ita ce mazhabar galibin malaman sunna, kuma wannan ita ce mazhabar Malikiya. Babu mamaki shi yasa kaga a ƙasar nan ba a cin naman kura. To shi a nan fahimtar da tafi dacewa, fahimtar da tafi dacewa ita ce fahimtar galibin malaman sunna, saboda ba hujja ɗaya suka bayar game da cewa barin naman kura shi ya fi ba. Domin kamar da muka ce, alama ta ƙarshe da take nuna haramcin nama shine ita wannan dabban zaka ga galibin abincinta najasa ne. To babu shakka ita kura mafi yawan abincinta najasa ne. To don haka kaga kenan ko da za ka aje ta a cikin dabbobin da aka halatta, nan kuma in aka zo bayani akan aljallala nan mata fada. Al-imam al-Khattabi, kamar za ka gani a littafin da aka sharhu sunan, kamar haka nan Aunul Ma'bud a mujallar na 10 shafin 217, ya ce wa qad ikhtalafa nasu fi akli dabu'i. Mutane malamai sun samu saɓani game da hukuncin cin naman kura tun daga sahabban manzon Allah. Kaga kenan wannan matsalar tana da asali, saɓanin da aka samu. Sai ce faruya an Sa'ad bin Abi Waqas, Sa'ad bin Abi Waqas sahabi, annahu kana ya'kulu dabu'a. An samu hadisi cewa Sa'ad bin Abi Waqas yana cin naman kura, sahabi ne. Abdullahi bin Abbas aka ruwaito ibahatu lahmi dabu'i. Abdullahi bin Abbas ya ce naman kura halal ne. Kaga bayan Jabir kenan, ashe ba Jabir kaɗai ba ne. Wa abaha aklaha, in ka dawo ga tabi'ai fa, daga cikin waɗanda suka halatta cin naman akwai Ata'u bin Abi Rabah, sannan ga al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal, ga Ishaq bin Rahawai babban malamin hadisi, sannan ga Ibrahim bin Khalidin da al-Imam Abu Thawr. Waɗannan malaman daga sahabbai zuwa ga tabi'ai sun halatta cin naman kura. To amma akwai malaman kuma da sun ƙi, wanda su ne mafi yawa tun daga cikin salaf, wanda akwai masabar al-Imam Malik ciki, kamar tabi'ai irin su Sa'id ibn al-Musayyib suna cewa shi ku ita kura ta fada cikin alama ta farko da annabi ya fara bayani a kanta, bi ma'ana annaha sabu'un. Na farko tana cikin dabbobi masu farautan wasu. Wannan alama ce mai ƙarfi, saboda ka kura tana farauta ita kanta, ko da kar ka ɗauka sai ta samu mushe take ci ko ta tona kabari ta ci gawa, ba wannan kaɗai ba ne, kura tana farauta da kanta. To kaga tun da annabi ya kawo kalmar sabu'u a wancan hadisi na farko da makaranta, wanda annabi yake cewa duk wata dabba da take farauta da fiƙar haƙora, to kaga tana farauta, wannan matakin farko kenan. To sai waɗanda suka halatta cin suka ce eh, an yadda tana farauta, amma kuma ba fiƙar haƙora take da shi ba, ba ta da fiƙar haƙora. Don idan ka ɗauka naha Rasulullahi an akali kulli zinabin min sibai, annabi ya hana a ci duk wata dabban da take farauta da fiƙar haƙora. Sai aka ce a'a, ai kamar misali bayanin al-Imam Ahmad bin Hussein ibn Raslan ya ce inna dabu alaysa lahu nabun. To ai kamar misali dabbobin da suke farauta da fiƙoƙi kamar zaki da Musa, duk suna da fiƙar haƙora. Sai Ibn Raslan yake cewa to ai ita kura ba fiƙa ne da ita ba. Duk wata dabba tana da haƙori ɗaɗɗaya, amma kura gaba ɗaya bakinta haƙori ɗaya ne. Kaga ƙashi guda ne a sama, haƙori guda ne a sama, haƙori guda a ƙasa. Gaba ɗaya haƙoran a haɗe suke, ba za ka cire guda ka bar ɗaya ba. Wannan yana daga cikin bayanin da malamai suka yi, wato akwai jinsin na mafi yawan jinsin kuraye haka nan suke, laisa laha nabun, kura ba ta da fiƙa. Shine sai ya ce sami'tu man yadhkuru, ni na ji malamin da yake cewa anna jami'a asnaniha azmun wahidun, gaba ɗaya ƙashin bakin kura, haƙoran kura gaba ɗaya ƙashi ɗaya ne.
Saboda haka ba za ka samu dabban da take da ƙarfin tauno irin kura ba. Da wannan take farautan. In ta kama dabba da bakin nata, dabban ba za ta iya kwacewa ba. To idan ma ka ɗauka ba ta da fiƙar haƙora, Allah ya ba ta waɗannan haƙora guda biyu wanda aka haɗa su gaba ɗaya zama ƙashi biyu mai ƙarfi, wanda in ta kama dabba da shi take kashewa. Ashe kaga ta yi farauta da bakinta har yanzu, sannan kuma tana cikin asiba'u. To kaga a nan akwai alamomi da yawa wanda ke aje kura a cikin dabbobin da an haramta, saboda ta duk inda ka ɗauka za ka ga cewar ta fi karkata ga ainihin dabbobin da ke farauta akan dabbobin da aka halatta cin namansu. To kuma idan ya zamanto an samu mushkila game da wata matsala na hukunci, abin da ya fi dacewa ga mutum shine ya kaddara wannan abin ba halal ba ne, shi ya fi masa. Duk abin da ya zamanto an samu shubuha kansa, manzon Allah ya ce to ka guje shi, shine mafi dacewa. Shine ke cewa karra'i yar'a haulal hima. Idan ko za ka ci, to kamar mutum ne ke kiwo kusa da iyaka. Don haka ɗaukan kura a matsayin haram ne shine wanda ya fi dacewa. Fa'ala hadha yasa jumhurin malamai suke ƙinsa, suke ganin cewa nisantar cin naman kura shine mafi dacewa, saboda galibin abincinta najasa ne. Galibin abincinta najasa ne. In ma ka ɗauke ta daga cikin dabbobi da suke farauta da fikar haƙora, saboda ba ta da fikar haƙora, to a dole za ta shiga alama ta ƙarshe, wanda ita ce dabban da rayuwarta gaba ɗaya ta dogara akan ƙazanta. Babu shakka kura ita ce number one. Kura rayuwarta gaba ɗaya ta dogara ne akan ƙazanta. Addawabu lati tastakhbithuha an-nufus wa tanfuru minha. Dabbobin da ya zama rayukan yan adam na kyamarsu saboda dogaran da suka yi akan najasa, da waɗannan dabbobin cin naman su haramun ne. To kuma za ka gani a littafin fikihu da yawa, daga ciki hadda Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushdin, yana juz'i na farko shafin 464, da Kitabul Majmu al-Imam Nawawi a farkon mujalladi na 9. Hakanan al-Mawsu'atul Fiqhiyya, wanda nan ne ma malamai suka tattaro dalilai da hujjoji na kowane sashi wanda zaka iya gani, kuma wanda ke gamsarwa nisantan cin naman kura shi fi dacewa. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Ibni Umara radiyallahu anhuma, an karɓo hadisin nan daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Annahu su'ila, an tambayi Abdullahi bin Umar anil qunfudhi, game da bushiya. Bushiya ita ce take da ƙayoyi a jikinta, tana da ƙaya, haka Allah ya yi ta. Kasan Allah ya nuna mana ƙuduransa iri-iri a duniya. Ƙuduran Allah na nan daban-daban, yana gwada maka ba abin da ya gagara Allah. Allah ka kara mana imani. To bushiya ita ce ake kira alƙunfuz da Larabci. Wani ya tambayi Abdullahi bin Umar, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaya hukuncin cin naman bushiya? Faƙala, sai ya karanta aya ta 145 ta Suratul An'am: Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Kaga wannan iktibasi ne mai kyau. Allah ya ce ma annabi, ka gaya musu ban taras daga cikin abin da Allah ya min wahayi wani abu da Allah ya haramta ba. Kaga wannan ayar da ya karanta yana ishara ne ga wanda ya mar tambaya akan cewa naman bushiya halal ne. Wato ni dai ban sami bayanin bushiya a Ƙur'ani Allah ya haramta ko a hadisin manzon Allah ba. Faƙala shaykhun indahu, to akwai wani tsoho yana majalisin, wani tsohon mutum yana majalisin a lokacin da Abdullahi bin Umar ya ba da wannan amsa. Shi kuma tsohon sai ya ce, sami'tu Aba Huraira ya ƙulu, ni na halarci majalisin Abu Huraira. Kaga shi ma Abu Huraira sahabi ne. Wato wannan abu ne wanda ya auku a bayan rasuwar manzon Allah. Ya zama kowane sahabi da majalisinsa yana karantar da mutane.
To a majalisin Abdullahi bin Umar ne wani yake tambaya ina hukuncin cin naman bushiya, sai Abdullahi bin Umar ya karanta wannan aya. Wani tsoho yana majalisin a wannan lokacin sai ce, to ni kuma da nake majalisin Abu Huraira, sami'tu Abu Huraira ta yaqul, na ji Abu Huraira yana cewa zukira inda nabiyyi, an ambaci bushiya kusa da annabi, an ambaci magana, an kawo maganarta, an kawo maganar bushiya wata rana. Faƙala, sai annabi ya ce khabithatun minal khaba'ithi. Manzon Allah ya ce khabithatun minal khaba'ithi. Asali idan aka ce khabitha ma'anansa haram, wato bushiya tana cikin ta haram ne daga cikin haramtattun dabbobi. Wannan haka zaka gani a Tuhfatul Ahwazi a mujallar na 4 shafi na 342. Wato abinda ake nufi da khabisa al-haram, kamar yadda don Alkur'ani yana da sunayen da ya ba mu halal da kuma sunayen da ya ba mu haram. Karka ɗauka halal da haram su ne kaɗai a cikin Alkur'ani. Idan aka ce khabisa ana nufin haram. Idan aka ce at-tayyib a cikin Alkur'ani ana nufin halal. Idan aka ce at-tayyib ana nufin halal, amma idan aka ce al-khabis ana nufin haramun. To idan annabi ya ce khabisatun min al-khaba'isi, wato annabi ya ce bushiya haram ne daga cikin haramtattun dabbobi. To sai ya ce akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, wa Abu Dawud, da al-Imam Abu Dawud yana babun fi akli hasharatil ardi, hadisin al-Imam Abu Dawud an Isa bin Numaila an abihi qala, yanda hadisin ya zo, kuntu inda ibni Umara, na kasance a wajen Abdullahi bin Umar, fasu'ila an aklil qunfudhi, sai aka mar tambaya game da cin naman bushiya, sai ya karanta wannan aya, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Qala, sai ce qala shaykhun indahu sami'tu Aba Hurairah yaqul zukira inda nabi fa qala khabisun min al khaba'isi. Amma hadisin bai tsaya haka ba, in ka lura a nan iyakan hadisin kenan, sai yake cewa isnaduhu da'ifun, isnadin hadisin yana da rauni. Amma asalin hadisin a Sunan Abi Dawud, lokacin da wannan tsohon ya yi wannan korafi a gaban Abdullahi bin Umar, tunda an tambayi Abdullahi bin Umar ina hukuncin cin naman bushiya, sai ce ni ban tarar da haram a cikin littafin Allah ba, ban tarar da shi cikin abin da Allah ya haramta ba. Sai ce to ai ni ina majalisin Abu Huraira, an mar tambaya. Abu Huraira ka yake cewa an taɓa bayanin bushiya kusa da annabi, sai annabi ya ce ai bushiya haram ne daga cikin dabbobi da Allah ya haramta. To sai Abdullahi bin Umar ya ce, kaga bai kawo a nan ba, bai kawo ƙarshen hadisin ba. Lokacin da wannan tsohon ya faɗi wannan, to sai Abdullahi bin Umar ya ce in kana ƙala Rasulullah haza fa huwa kama ƙala, in ji Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce to in dai annabi ya faɗi haka ɗin, to la shakka hakan ne yanda manzon Allah ya faɗa. Sai ya ce malam nadiri, matuƙar mu ba mu sani ba, muna ɗaukan shi a matsayin halal. Kuma kamar yadda ka gani ya rubuta isnadu da'if, hadisin yana da rauni. Tunda hadisin yana da rauni ba a hukunci da shi. Amma me dalilin da yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin nan? Abin da yasa ya kawo hadisin nan don ya nuna maka wannan ayar da Abdullahi bin Umar ya karanta ita ce take classifying sauran dabbobi gaba ɗaya. Kaga an ce alamomin dabbobi da aka haramta guda biyar, to banda guda biyar ɗin nan fa ka yi aiki da wannan aya. Duk dabban da haramcinta bai bayyana ƙarara ba, wannan dabba halal ne ka ci namanta. Shi ne abin da Abdullahi bin Umar yake mana ishara da ya kawo wannan ayar. Allah ya sa mu gane. Wato duk wata dabba, shi yasa ya karanta ayan don ya nuna maka in banda waɗancan dabbobi da aka karkasa su kashi biyar, alamomi da yake nuna cewar an haramta cin naman su, duk wata dabban da ba ta da wannan alama halal ne ka ci naman ta, ƙa'ida a yanka.
Idan aka yanka a ce bismillahi, don Allah Maɗaukaki ya hana, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai, kar ku yadda ku ci naman dabbar da ba a kira sunan Allah akai ba, sai dai idan an yi an bar sunan Allah akan mantuwa. Saboda idan musulmi ya manta lokacin yanka dabba bai ce bismillahi ba, naman halal ne, za a ci. To don haka wannan hadisin da'ifun ne. Al-imam Shaukani yake sharhi game da shi a Nailul Autar, ya yi sharhi game da hadisin nan, yana mujallar na 8 shafi na 132, ya ce wa huwa nau'an, bushiya iri biyu ce. Ya ce ƙunfuzun ya kunu bi ardi Misra, akwai bushiyar da take ƙasar Masar, ƙadar alfa'aril kabir, ta kai kamar babban ɓera, kamar gafiya. Wa akharu yakunu bi ardi Sham, akwai bushiyar da take kasancewa a yankin Syria, fi qadril kalbi, wanda girmanta ya kai kare, girmanta ya kai girman kare. To sai ya ce wa huwa mula'un bi aklil afa'i, shi wannan yana da sha'awar cin macizai, wala ya ta'allamu biha, kuma komai dafin maciji baya masa illa, komai dafin maciji baya masa illa. Shine Ibnu Raslan da yake Sharhu Sunan ya ce wa kadistu lilla bil hadisi ala tahrimil qunfus, akwai malaman da suke ganin naman bushiya ya haramta saboda wannan hadisin, don rashin sanin ingancinsa da rashin ingancinsa. Domin idan aka ce khabisa min al khaba'isi, al khaba'ithu muharrama bi nassil qur'ani, idan aka ce ma abu khabithun to haramun ne wanda alqur'ani shi ya tabbatar. Wa huwa mukhassas li umumi al-ayati al-karima kama salafa fi misli zalika. Amma kamar al-imam Malik yana karhanta cin naman bushiya. Wannan yana daga cikin abubuwan mamaki ga mazhabar Malikiya. Zaka ga wasu guraren mazhaba ta al-imam Malik tana rinjaya kan inda mafi yawan malaman suna suka bari. Bushiya suna cewa ba ta da kyau, amma hujjar hana cin naman bushiya ai kaga bata inganta ba. Saboda haka al-Imamu Shafi ya ce naman bushiya halal ne, saboda wannan hadisin ai bai inganta ba. Haka nan al-Imamu Layth, al-Imamu Saurin, shine al-Imamu Shaukani ya ce arrajihu annal asla alhillu, abin da ya rinjaya game da naman bushiya halal ne, babu ko shakka. Dalili kuwa saboda hadisin da aka kawo. Wannan hadisin da aka kawo yana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisin 3799, bai inganta daga manzon Allah ba. To ba yanda za a yi ka kafa hujja da hadisi mai rauni ka haramta wani abin da Allah ya halatta shi, hatta ya kuma dalilun nahidun yanqulu anhu. Saboda ka asali duk wata dabban da ba ta da alamomi guda biyar ɗin nan, ba ta shiga ƙarƙashin waɗancan alamomi guda biyar ba, wannan dabban cin naman ta halal ne, cin naman ta halal ne. In ka dubi Aunul Ma'bud, mujallar na 10 shafi na 216, ya ce zahaba Malikun ibn Abi Laila ila annahu halalun. Akwai riwaya da aka samu ta alimamu Malik shi kansa wanda yake nuna cewar bushiyan ba laifi ba ne a ci namanta, amma mazhabar Malikiya dai suna karhantawa. Amma shi kansa alimamu Malik akwai riwaya da aka samu wanda ya ce halal ne. Wa huwa aqwa min alqawl bi tahrimihi. In ka dubi Aunul Ma'bud, hujjar halatta cin naman bushiya ta fi ƙarfi akan hujjar haramta cin naman bushiya. Li'adabi nuhudu dalil alai ma alqawl bi anna al-asla al-ibaha fil hayawanati. Shine abin da Abdullah bin Umar yake mana ishara da shi. Asali duk wata dabba cin naman ta halal ne sai idan ta fada ƙarƙashin alamomi guda biyar ɗin nan. In babu alama ɗaya da ta dace da shi, to wannan dabba halal ne a ci namanta, illa dai a tabbata an yanka kuma an yi basmala, wanda shine kaɗai hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Mu je hadisi na gaba. Wa an Ibn Umar, kuma an karbo hadisin daga Abdullahi bin Umar har yanzu, Allah ya kara masa yarda. Radiyallahu anhuma qala, Abdullahi bin Umar ya ce, naha Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana anil jallalati, game da cin dabba aljallala. Ya ke nufi da aljallala? Mai cin kashi asali shine aljallala. Domin in ka dubi Tuhfatul Ahwazi, mujallar na 5, shafin 446, abin da ake nufi da aljallala alhayawanu alladhi ya'kulu al'azira, dabban da take cin najasa. Asali idan aka ce aljullatu shine kashi, wahiyal ba'ra. Kaga kenan kalmar tana da akwai kalmomi da yawa waɗanda ake kiran najasa da shi da Larabci, ko a ce masa aljalla ko al'azira ko a ce alba'ra. To duk wata dabban da take cin najasa, idan tana cin najasa, to annabi ya hana ci namanta. Yanzu kaga mun samu hujja akan alama ta biyar ɗin nan. Alaman haramcin dabba na biyar shine ita wannan dabba ya zama tana cin najasa. To sai annabi ya hana, annabi ya hana a ci namanta, wa albaniha, a sha madaranta, nononta. Shan nononta annabi ya hana, cin namanta ma annabi ya hana. Shine ya ce akhrajahul arba'a ashabu sunan, malamai huɗu suka ruwaito, ya ce illan Nasa'i, banda al'imamun Nasa'i. Don haka za ka ga hadisin a Sunan Abi Dawud, babu nahyi an aklil jallalati wa albaniha, Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi akli luhumil jallalati wa albaniha, Sunan Ibn Majah. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Za ka ga takrijinsa a littafin Irwa'ul Ghalil.
Hadisi na 2503 ya ce akhrajahu al-arba'atu illa an-nasa'i. Malaman hadisi huɗu, ashabu sunan, sun ruwaito in banda al-imam nasa'i. Yana nufin ashabu sunan su uku: al-imam Abu Dawud, al-imam Tirmizi, al-imam Ibn Majah. Sai ya ce wa hassanahu Tirmizi, kuma al-imam Tirmizi ya ce isnadinsa yana da kyau. Don haka mai ake nufi da aljallala? Kaga annabi ya hana a ci naman dabba aljallala, annabi ya hana a sha nononta ko madaranta. To menene aljallala? To shine dabba mai cin najasa, shine aljallala. Sawa'un fil jallalati, saboda haka duk wata dabban da aka halatta ci, idan abincinta ya zama najasa, to wannan dabba cin naman ta haramu ne. Saboda haka ko da shanu ne ya zama abincin shanu najasa, wal ganamu, awakai, wal iblu, da raƙuma, wa gairuha, kaddajaji, a ringa kiwon kaji da najasa, wal iwaz, ko agwagi, wa gairihim. Duk wata dabban da aka halatta ci, idan har tana cin najasa, to naman wannan dabban haramun ne. To shi Ibn Hazm yana cewa ba a samun jallala daga tsuntsaye sai daga dabbobi. Wato ba a samu daga tsuntsaye sai dai daga dabbobi waɗanda suke tafiya akan kafafu huɗu. La taqa'u illa ala zatil arba'i khassa. Amma malaman suna da yawa sun masa martani. Al-ma'ruf at-ta'mim. Abinda ya tabbata a wannan hadisi, abin da annabi ya ce aljallala, Abdullahi bin Umar kai, aljallala, kaga ba a ware wani nau'i ba. Saboda haka duk wata dabban da abincinta najasa ne, annabi ya ce kar a ci namanta kuma kar a sha madaranta. To amma abin da malamai suke faɗa shine yana da wuya ka samu wata dabban da ba ta cin najasa ɗin. Abin da za a yi la'akari da shi shine aksaru alafi han najasa, mafi yawan abincin nata ya zama shine najasa, fahiya jallala. Amma in ba mafi yawan abincinta najasa ne ba, ba za a sanya ta a cikin jallala ba. In kana aksaru alafi hattahir falaisat jallala. Wannan duka zaka gani a sharhin Sunan Tirmizi, Tuhfatul Ahwazi, wanda yana mujallar na 5 shafin 446. Kuma al-Imam Nawawi a littafinsa ya inganta wannan fahimtar akan cewa ba kowace dabba ta ci najasa ake haramta namanta ba, sai dabbar da ya zama an mayar da mafi yawan abincinsa shine najasa, mafi yawan abincinta. Haka nan misali a Kashaful Qina, mujallar na 6 shafin 193, tahrumul jallalatu, yanda ya zo kenan a littafin, haramun ne a ci naman dabba mai cin najasa. Sai ce to wace ce aljallala? Sai ya ce hiya lati aksaru alafiha najasatu, ita ce dabban da mafi yawan abincinta najasa ne, saboda wannan hadisi na Abdullahi bin Umar da muka karanta. Kuma baya ga cewar ba za a ci namanta ba, ba za a sha madaranta ba, yukrahu rukubuha, hawan dabban ma an hana, an hana a hau wannan dabban. Me yasa? Li ajli araqiha, saboda zufanta shi ma najasa ne, lima sabaka min al-akhbari. Ya za a yi kenan? Shi yasa daga cikin alamomi da suke nuna haramcin dabba, daga cikin alamomi guda biyar da dalilai suka zo a wannan babi, wannan alamar ita ce mafi sauƙi. Alal misali, asali cin saniya, naman saniya halal ne, naman rago, akuya halal ne, naman kaji, agwagi da sauransu duk halal ne. To sai zamanto an mayar da abincinsu ya zama najasa, ana kiwonsu da najasa, to annabi ya ce sun zama haram. Kaga ko da asali naman dabba halal ne, idan aka mai da abincinta gaba ɗaya najasa ne, to ita wannan dabban ta zama haramun. To abin da ya sa take da sauƙi, hatta tuhbasal jallala salasan, saboda ana iya tsarkake naman. Ya za a yi a tsarkake naman? Sai a tsare wannan dabban a daina bata najasa tsawon kwana 3.
Salasa layalin bi ayyamihinna, a samu yini 3 da dare 3 ana ciyar da wannan dabban halal kurum. To idan aka samu waɗannan kwanakin, to ana iya yanka dabban a ci nama. Kaga ashe ana iya tsarkake wannan dabban duk da cewar cin naman ta haramun ne. Amma waɗancan nau'uka guda hudun ba yanda za a yi ka tsarkake su. Waɗancan nau'uka guda huɗu waɗanda annabi ya bayyana, waɗanda suka tabbata cewa alamomi ne suke nuna haramcin cin naman dabba, bayan da za a yi tsarkaka. Amma idan jallala ce ana iya tsarkakewa. Abdullahi bin Umar da ya ruwaito wannan hadisin, kana idza arada aklaha ya habisuha salasan. Shi da ya ruwaito hadisin, idan aka samu wata dabba da ya zama abincinta najasa ne, idan Abdullahi bin Umar yana so ya ci naman wannan dabban, sai ya tsara dabban a wuri guda, a yi ta ba ta abincin halal. Kamar misali a kawo mata ciyawa, dusa, kaga duk wannan halal ne. Sai ta samu kwanaki 3, tut'amu tahira wa tumna'u minan najasati, za a hana ta duk wata najasa, za a riƙa bata abinci mai tsarki. In aka samu yini 3 da dare 3, to sai a yanka, sai a ci nama. To shine malamai suka ce tumna'u minan najasati ta'iran kanat aw bahima, duk wata dabban da ake ciyar da ita haram ba za a ci namanta ba sai an tsarkake wannan nama, kowace iri. Saboda haka ko da tsuntsu ne ko da dabba ce, izil mani'u min hilliha yadulu bizalika. Malamai suka ce ai abin da ya hana a ci naman, abin da ya hana a ci naman saboda akwai najasa a ciki. To idan aka tsare dabban ya zama to na kwana 3 ana bata abincin halal, to wannan najasan da yake jininta zai fita. Li'anna ma tahara hayawanan tahara gairahu. Malamai suka ce duk abin da ya tsarkake naman wannan dabban to zai tsarkake naman wancan dabban. Kama law kanat najasatu bi zahirihi. Sai ce misluhu kharufun irtaba'a min kalba. Wannan yana cikin Kashaful Qina. Yace kamar misali kana da tunkiya ta haifi ya, sai tunkiyar ta mutu ta bar yarinya, ta bar dan karam abin nan da karama, to sai ya zama akwai kariya a gidanka. Wannan kariyan kuma shariba labanan yana ake ba ma wannan dan tunkiyan naman nonon kariya har da ya girma. To sai malamin ya ce sun mashariba labanan Tehran au akala shay'an Tehran. Idan ana son a ci naman wannan tunkiyar, za a tsare tunkiyar na kwana 3 a ciyar da shi halal zalla. Idan aka ciyar da shi halal zalla, cikin ikon Allah zai kawar da duk wata najasa da take jini ko jikin naman wannan tunkiyar. Idan an tsare wannan tunkiya na kwana 3 ana ciyar da ita halal, fayahillu akluhu, halal ne a ci naman wannan tunkiya duk da cewar kariya ce ta rene ta. Fayajuzu an ta'alifa najasatal hayawan. Saboda haka malamin ya ce ɗan adam shi yake da najasa, amma dabba bata san najasa ba. Don haka asali ba laifi ba ne don ka ciyar da dabba najasa asali, saboda ita dabba Allah bai ce mata ga halal ga haram ba. Ɗan adam ne Allah ya ce ga halal ga haram. Illa dai ba za ka yi cinikin najasan ba, ba za ka yi cinikin najasan ba, amma kuma za ka iya ciyar da wannan dabba najasa. Shine abin da masu kiwon kifaye suke yi. Kamar misali mutanen da suke da gonan kaji da gonan kifi, sai a ɗauki matacciyar kaza a jefa ma kifaye. Waɗannan kifayen sai su ci mushen. A nemo matattun dabbobi a zuba ma kifaye, za su ci nama. To kaga waɗannan kifayen sun zama jallala. Kuma dan ka ciyar da kifayen najasa, wannan ba a cewa ka yi laifi. Ya ce ya juzu an ta'alifan najasatal hayawana alladhi la yuzbahu qariba. Sharaɗinsa idan za ka kiwace wata dabba da najasa, ka tabbata ba za a ci namanta nan kusa ba. Nan ne inda ake samun kuskure. Za ka ga mutum yana ciyar da kifayensa najasa, rana ɗaya da safe ya zuba musu mushe, da yamma ya kwashe ya kai kasuwa ya sayar. Babu shakka yana sayar da haramun ga mutane.
Ba zai sayar da wannan kifin ba sai ya tona wani rami daban, a zuba mai ruwa mai tsafta. Idan yana so ya sai da kifin, sai ya kwashe kifin ya zuba a wancan ramin. Ana zuba ma kifin abincin halal sai ya yi kwana 3. In ya gama kwana 3 sannan sai a ɗibi kifayen ko a ci ko a sayar. To amma kaga ba haka ake yi ba. Don haka yasa kake gani da yawa mutane ba son sayan kifi in dai irin wannan na kiwon ne, saboda mutane da yawa wasu ba su ma san wannan hukuncin ba. In ma yana da imanin bai ma san hukuncin ba, wani kuma ba shi ma da imanin. Saboda haka ko gawan mutum ya samu inda hali zai jefa ma kifin, shi dai ko kifinsa ya yi yawa, bukatarsa kenan. To don haka yasa kake ganin mutane da yawa suke cewa idan ka zo tallan kifi a ce na rafi ne ko kuwa na kududdufi. In ka ce na kududdufi ne sai a bar maka abinka, don ba a san wannan jallala ne ko halal ba ne. Kamata ya yi a ce mu riƙa tsaftace dabbobi kamar yadda ya zo a sunnar Manzon Allah. Don haka ka'idar ita ce wato babu laifi don ka ciyar da dabba najasa. Kamar misali mutumin da zai je ya ɗebo dusan giya ya ba ma shanu su ci, wannan babu laifi don dabba ba ta da giya, ba ta da najasa, ba ta da haram. Amma kai haram ne ka yi cinikin najasa, haram ne ka yi cinikin giya. Kaga kenan baka da ikon zuwa kamfanin giya ka yi tsada ka sai dusa saboda za ka kawo ma shanu. Me yasa? Saboda duk inda ka samu dusar giya akwai giyan a ciki. Ko don annabi yake cewa abin da zai iya bugarwa da yawa kaɗan ɗinsa ma haramun ne. To kenan tunda ba a rasa giyan a cikin dusan ko da kaɗan ne, manzon Allah ya kira shi haramun, bi ma'ana ta hanyar ciniki. Amma da a ce za su baka kyautan dusan, ai wani zo ka kwashe dusan nan misali, kaga ba saya kai ba, wannan da sauƙi. Sannan kuma idan har za ka ciyar da dabba abin da aka hana, to ka tabbata sai ka tsabtace wannan dabban kafin ka sai da naman shi. To wannan shine abin da ba a yi inda ake shiga laifi, kuma babu shakka akwai hisabi a ranar tashin kiyama. Allah ya kare mu. Al-Imam al-Khattabi ya ce ikhtalafa an-nasu fi akli luhumil jallala. Kaga wannan hadisi na Abdullah bin Umar shi yake nuna mana babu kyau a ci naman dabban da take rayuwa akan najasa. To amma tun daga zamanin farko an samu saɓani a tsakanin malamai, babu shakka ba samu ittifaki ba. Fakari hadhalika ashabur ra'yi wa Shafi'i wa Ahmad bin Hanbal, kamar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad bin Hanbal, tun daga hadisin Abdullah bin Umar ce to babu kyau mutum ya ci naman dabban da take rayuwa da najasa hatta tuhbasa ayyaman wa tu'lafa alafan gairaha, sai an tsara wannan dabban an kiwace ta da abincin da zai tsaftace namanta. Fa idza taba lahmuha fala ba'sa bi aklihi, idan naman yayi kyau babu laifi sai a ci. To don malamai suke cewa ba ma kwana 3 ba ne, kwana 3 nan fahimtar Abdullahi bin Umar ne. Malamai suka ce albakar idan an ciyar da saniya najasa, ana son a sai da wannan saniyar, to za a tsare ta ana ba ta abincin halal 40 yauman. Wannan saniyar sai ta yi kwana 40 ana ciyar da ita abincin halal kafin a kai ta kasuwa, inda kana so ka tsira a ranar kiyama. Summa yu'kalu lahamuha, sannan a ci nama. To shi Ibn Umar da aka ce yana tsare dabba kwana 3, a'a kaji ne. Abdullahi bin Umar ya habisu dajaja, kaza idan ya zama mafi yawan abincinta najasa ne, to zai tsare ta salasata ayyamin, kwana 3, thumma yazbahu, sannan sai ya yanka wannan kazan. Kaga kaza kwana 3, amma idan aka ce saniya fa kwana 40 ne. Al-Hasanul Basri yana daga cikin waɗanda ke ganin la ba'sa bi akali luhumil jallala, wanda kamar yadda al-Imam Khattabi yake cewa ba abin mamaki ba ne ka tarar ana cewa daga malaman farko akwai waɗanda ke ganin za a iya cin dabba ko da tana kiwon najasa, kamar Daga cikin tabi'ai akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Malik bin Anasin, al-Imam Malik, shi yana ganin wannan babu laifi a kai. Wa qala Ibn Ruslan, wanda ya zo a Sharh Sunan, ya ce laysa lil habsi muddatan muqaddara. Asali za a tsara dabban, amma akwai bayani wanda ke mai tsari wanda yake nuna adadin kwanaki da ake tsara dabba. Sai ce ba za ka samu hujja mai ƙarfi akan adadin kwanaki da ake tsara dabba ana ciyar da ita halal saboda a tsaftace namanta ba. Mudda muƙaddara ba za ka samu ba. Don haka malamai suna la'akari ne da abin da ilimi ya nuna. Wasu malaman suna ganin fil ibli wal bakar, shanu da raƙuma da shanu 40 yawan, kwana 40 ne. Awakai fa, kamar misali tunkiya, rago, ko kuma a samu taure waɗanda aka ciyar da su najasa, su kuma sab'atu ayyamin, kwana 7 ne. Idan kaji ne kuma fa, kwana 3. So kaga kenan matakai guda uku. Idan rago ne ko tunkiya ko akuya, to kwanaki 7 ne. Idan tsuntsaye ne, dangin tsuntsaye kamar kaza, kamar agwagwa, kwana 3 ne. Amma idan dabbar ta girma ta kai saniya da kuma raƙumi, to wannan kwana 40 ne. To ba shakka wannan yana da asali, kuma abin da galibin malaman suna suka tabbatar kenan. Domin wannan hadisin Abdullahi bin Umar, ai kaga a fili ya nuna annabi ya hana. Idan aka ce annabi ya hana, musulmin ƙwarai ba zai ƙoƙari ya tunkari abin ba. Allah ya tsare mu. Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 21, shafi na 618, ya ce fa innal jallalata allati ta'kulu najasata. Aljallala ita ce dabban da take cin najasa. Sai ya ce qad nahan nabiyyu allabaniha, annabi ya hana a sha nononta. To kaga inda zaka ɗora saniya akan abinci najasa, da safe kuma a tatse ta a sai da wannan nono a sha, babu shakka an yi haramun. Fa'iza hubisat, idan ana son a sha nonon wannan saniya, in ji Ibn Taimiyya, to hubisat, sai an tsara wannan saniyan hatta ta tsiba, sai namanta ya yi tsarki, kanat halalan bittifaƙil musulmi. Wannan musulmai gaba ɗaya sun yi ittifaƙi, musulmai gaba ɗaya sun ittifaki, haramun ne a sayar da nonon saniyar da aka ciyar da ita najasa, haramun ne, sai an tsare ta na kwana 40. Kaga kafin kwana 40 ɗin ba za a sha nonon ba, ko da an tatsa sai dai a zubar ko kuma a ba ma 'ya'yanta. Kuma kar ka manta 'ya'yan ma sun zama jallala har yanzu. In ana son a tsabtace ta, to sai fa bayan kwana 40. Idan aka samu kwana 40 sun cika, to magana ta ƙare. Sai ce li'annaha qabla zalika, in bai kai kwana 40 ɗin nan ba, a ya ce yadhharu asarun najasa, alamar najasan nan tana bayyana fi labaniha, a nonon. Idan aka tatsi nonon, akwai alamar najasa a cikin wannan nonon. Wa baidiha, idan kaza ce fa, in ta yi ƙoyi, a cikin ƙoyin akwai alamar najasan. Wanda in ka lura, masu gonaki na agric, a ɗebo haram a ciyar da kajin su yi ƙoyi, a ɗebi ƙoyin a kai kasuwa a sayar. Ka duba yadda muke cikin haram dumu-dumu, saboda mutane waɗanda ba san Allah ba sun fi yawa. Allah ka tsarkake mana al'umma. She ce to idan ba a tsarkaken ba, fa yadhharu natnun najasati wa khubuthuha. Wani ma saboda tsananin yawan najasan, idan da za ka ɗaga nono sai ka ji warinsa. Haka yake cewa, ya ce idan an kiwaci saniya da najasa, in yayi tsanani, nonon ta ma wari yake, in ka ɗaga ba za ka je yana ƙamshi kamar yadda aka saba ba. Fa'iza zala zalika adat tahira, sai an tsarkake ta kafin naman zai zama mai tsarki. Fa innal hukuma idza sabata bi illatin zala bi zawaliha. Idan aka ce ga wani abin da ya sa wannan abin ya haramta, to kaga idan an kawar da abin haramun din shi ma ya kau. Wa sha'aru la yadhharu fihi shay'un min athari najasati aslan. Yace amma kamar jikin gashi, gashin dabban, Ba a samun alaman najasa a jiki, falam yakun litanjisihi ma'anan. Wa kullu hayawanin qila bi najasatihi fal kalamu fi sha'rihi wa rishihi kal kalami fi sha'ril kalbi. Kamar kare ne da aka ce yawun kare najasa ne, ya ce banda jikin karen. Wannan najasar da take ga yawun ba ta fita a jikin karen, sai fa idan ya zama jikin karen akwai wata najasa da take bayyane. Shine ce fa najasatu kulli dhi nabin min as-sibai wa kulli dhi mikhlabin min at-tayri illa al-hirra. Najasa ne duk wata dabban da aka ce haramun ne a ci namanta, to kar ka ɗauka fitsarinta babu laifi. Duk wata dabban da aka haramta cin namanta, to fa fitsarinta najasa ne, ba hayanta ma najasa ne. Sai ce illal hirra, in banda kyanwa. Kyanwa ce ta samu ɗan sassauci ta wajen wasu malamai, saboda izini da aka yi mutum yana iya kiwonta. Ya ce wa ma duna hafil khilqa, daga kyanwa zuwa ƙasa. Shi ake cewa ina hukuncin fitsarin ɓera? Ai kaga ɓera ya gaza kyanwa, duk da cewar ɓera cin naman sa haram ne, kyanwa cin naman ta haram ne, amma daga kyanwa zuwa ƙasa duk wata dabba da ke rayuwa a cikin gida, malamai suna sassauci game da najasarsu in dai bai bayyana a fili ba. Wa huwa mazhabu kasirin min ulama. Wannan shine fahimtar galibin malaman sunna. In ka dubi fatawar lajina, mujallar na 23, shafin 377, malamai suka ce inna dajaja yugazzunahu bi ma'kulatin mukhtalifa. Zaka ga mutanen da suke kiwon kaji suna ciyar da kajin abinci daban-daban. Wa min baini hadhihi al-ma'kulat tahinu luhum al-hayawanat al-mayyita. Idan aka samu mushe, sai a markada mushen. Idan aka markada mushen, naman sai zama to ana ciyar da kajin. Wa fi lahamul khinzir, saboda haka ko naman alade ne za a iya wannan. Shine ake cewa to kamar irin waɗannan kajin, fa hal hadha dajaju al mugazza bi hadha lahm halalun am haramun? Irin waɗannan kajin halal ne ko haram? Wa idza kana haraman fama hukumu baydahu? Idan kajin haram ne, to yaya koyin da suke samarwa? Shine malamai suka ce idza kanat alwaqi kama dhukira min at-taghziya, idan ya zama ana ciyar da kaji haram, fa fi akli lahmihi wa baydihi khilafin bainal ulama. Ba shakka akwai saɓani da aka samu tun daga zamanin farko, kamar al-Imam Malik ya ce in akala lahmahu wa baydahu, ya ce inna akla lahmihi wa baydihi mubahun li'anna al-aghdiyati an-najisa tahurat bi istihalatiha. Akwai malaman da ke ganin ai ko da dabba za ta ci haram, to a wannan haram din tunda ya shiga jikinta kuma ta riga ta canza shi daga asalin halal, daga asalin haram din ya zama halal. To amma abin da ya fi inganci wato shine ba za a ci naman wannan dabban ba sai an tsare ta, an tsaftace, an ciyar da ita abin da ya halatta, fa yahillu akluha, kafin nan namanta yake halatta, wa widuha, kafin nan ƙoyinta yake halatta a ci, wa shurbi labniha, kafin nan nononta yake halatta a sha. Ka duba waɗannan dokokin. Wa in kana aksaru alafi han najasa fa hiya jallala fala tu'kal. Wannan shine ka'ida. Duk dabban da ya zama mafi yawan abincinta najasa ne, to ba za a ci ba. Wa in kana aksaru alfiha ta'iran ukila. Amma idan mafi yawan abincinta halal ne, za a ci dabban. Kamar misali, za ka ga kaza takan ci najasa, kaza da ake kiwo a gida a sake, ba waɗanda ake na agric ba. Za ka ga tana ko agwagwa, za ka ga agwagwa mai ya ci najasa, amma ba shi ne mafi yawan abincin ba. Tun da ba shi ne mafi yawan abincin ba, wannan kazan halal ne a yanka a ci namanta, saboda asali mafi yawan abincinta wanda Allah ya halatta mata ne. Wannan najasar ba shi da yawa. Don haka ana la'akari da mafi yawan abinci, wato arrajihu ya ce alƙawlu bit tafsili. Saboda haka ake la'akari da meye mafi yawan abincin dabba. To sai ya ce kuma idan ka dubi abin da ya sa annabi ya yi wannan, Ai yana ƙarƙashin aya ta 195 ta Suratul Baqara ne. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku jefa rayukanku ga halaka da hannuwanku. Wato kar ka ɗauki kanka da kanka ka jefa kanka cikin halaka, in ji manzon in ji Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ai in dai ko haka ne, kaga muna jefa kawunan mu cikin halaka, saboda ka tsare dabba, ka ɗebo najasa, ka ciyar da ita, ka kuma kai naman kasuwa ka sayar. Wannan nama kuma sai ya yi illa jikin mutanen da ke ci, babu ko shakka. Me kuma in ka dawo ga hadisin manzon Allah, shi annabi me ya ce? La barara wala dirara. Manzon Allah ya ce kada a cuta, kada a yi cuta, kuma ko da cutar aka yi maka kada ka rama, shine la dirara. Wanda hadisin ingantacce ne, yana Irwa'ul Ghalil hadisin 896. To kaga a nan hatta koyi malamai sun ce baya halatta a ci idan dai na wannan dabban da aka ciyar da ita daga najasa ne. Wanda sai ya nuna maka cewa galibi kiwon kajin da ake, in dai za a ciyar da su najasa, to koyin da muke sha, wannan koyin ma ba daidai ba ne. Domin da koyinta da nononta da namanta haramun ne, sai an tsarkake wannan nama. Idan ba a tsarkake ba, to babu shakka har yanzu dai ana ƙarƙashin laifi. Mu ji hadisi na gaba. Wa an Abi Qatadata, an karɓo hadisin daga Abu Qatada, sunan shi Al-Haris bin Rabi'iyyin Al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, radiyallahu anhu, fi qissatil himar al-wahashi, game da labarin jakin daji. Ya ba mu labari game da jakin daji, mun karanta shi a farkon babin, ya sake kawo mana shi. Fa'akala minhu nabiyu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci daga naman jakin dajin. Muttafaqun alai. Wannan ya zo a baya inda muka yi magana game da tafiyar manzon Allah da ya yi da sahabbai. A wannan tafiya ne Abu Qatada ya kama jakin daji. Jakin daji shi ake kira zebra. Da ya kama jakin dajin nan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci namansa. Kaga ya gwada cewar jakin gida kadai aka haramta cin namansa, banda jakin daji. Jakin daji halal ne, shi yasa ya ce muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu la yu'inul muhrimu alhalal fi qatl saidi, hadisin 5492. Yana Sahihu Muslim, babu tahrimi said lil muhrim, hadisi na 1196. Ba shi kadai ba ne, akwai hadisai waɗanda mun karanta a baya waɗanda suka tabbatar da ingancin cin naman jakin daji, tunda an ce annabi shi da kansa ya ci. Don mun karanta hadisin As-Sa'ab bin Jassama, As-Sa'ab bin Jassama, hadisin Abdullahi bin Abbas ya kawo shi a baya. Sai hadisi na gaba, wa an Asma binti Abi Bakarin, an karɓo hadisin daga Asma'u bintu Abi Bakar, yar Aisha radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda da ita da babanta Sayyiduna Abubakar. Qalat, take ba da labari Asma'u bintu Abi Bakarin, naharna ala ahdi Rasulillah, tun a zamanin annabi ta ce mun soke farasan, mun soke dawakai, fa'akalnahu, mun soke doki, fa'akalnahu, muka ci, wanda ke nuna cewa cin dawakai ba laifi ba ne. Muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu luhumil khayli, hadisi na 5510, Sahihu Muslim, babu fi akli luhumil khayli, hadisi na 1942. Kar ka ɗauka ba a samu saɓani ba, babu shakka an samu saɓanin fahimta tun daga zamanin farko. Shin cin naman doki yana halatta ko a'a? Amma dai mazhabul jumhur, fahimtar galibin malaman sunna kenan, saboda ai kaga wannan yar matar manzon Allah ita ce take ba da labari. To za ka samu Jabir bin Abdullah, Asma'u bintu Abi Bakarin, kaga sahabbai ne.
Abdullahi bin Zubair ɗanta kenan, Abdullahi bin Zubair, Anas bin Malikin, Fadalatu bin Ubaidin, Suwaidu bin Gafla, waɗannan duk sahabbai ne suna halattawa. Sannan in ka dawo ga tabi'ai fa, Alqama, Al-Hasan al-Basri, Sa'id ibn Jubairin, ga Muhammad ibn Sirin, ga Ata'u bin Abi Rabah, Alqadi Shuraih wanda yana daga cikin tabi'ai. In ka dawo ga manyan malaman farko kuma fa, akwai Hammad bin Zaid, akwai Sufyanu Thauri, akwai Abdullahi bin Mubarak, akwai Alqadi Abu Yusuf da Muhammad bin Hassan, almajiran al-Imam Abu Hanifa, manyan almajiransa. Akwai al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawai, Abu Saurin wa gairuhu. Saboda aiki da waɗannan hadisai waɗanda suna da ɗimbin yawa, mun karanta shi a baya. Mu ji hadisi na gaba har yanzu. An Ibni Abbasin, an karɓo hadisin daga Abdullahi bin Abbas. Ƙala ya ce ukila dabbu ala ma'idati Rasulillah, an ci damo wato a shimfiɗar abincin manzon Allah. Yake ba da labari da damo da guza, me ya bambanta su? Suna kusan jinsi guda ne. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su mutanen Makka ba su cin kowanne, da damon da guza. To amma an ci naman a shimfiɗar abincin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Abdullahi bin Abbas yake faɗa. Idan aka ce an ci naman a shimfiɗar manzon Allah, kaga kenan a gaban Annabi, Annabi an shimfiɗa mar shimfiɗar abinci. Shi ake nufi da ma'ida. Alma'ida shine shimfiɗar abinci, ana shimfiɗa sai a ɗora abinci a kai. Shi sa ga an ce Suratul Ma'ida, saboda labarin da Allah ya kawo game da Annabi Isa alaihi salam, wanda almajiransa suka nemi Allah ya saukar musu da alma'ida minas sama'i. To shi Annabi bai ci ba, amma dai a shimfiɗar abincinsa an ci naman. Kaga kenan da haram ne, babu shakka manzon Allah ba zai bari ai ba. Shi ne abin da shi Abdullahi bin Abbas yake faɗa. Yana cewa fa'ukila ala ma'idati Rasulillah. A ƙarshen hadisin bai kawo shi a nan ba, ya ce walau kana haraman, da dai cin naman haram ne, ma ukila ala ma'idati Rasulillah, da ba a ci a kan shimfiɗar manzon Allah ba. To kaga kenan misali ai a baya in baka manta mun yi magana akan cin kadangare wane ne, duk babu kyau. To amma kuma sai aka zo magana akan damo, guza, gashi nan wannan babu laifi. Sai ka ce to me bambanta su? Idan aka samu hujja ta keɓe wani abu, to dole ka bashi a haka. Asali kadangare gaba ɗaya kowane iri da tsaka duk mun magana akan haramun ne. Amma kuma ai in ka dubi kamar damo da sauransu, jinsi kamar jinsi ɗaya ne, kamar abu ɗaya ne. To amma kuma hadisin manzon Allah sai ya nuna ba ɗaya ba ne. Tunda hadisi ya nuna ba ɗaya ba ne, fa yustasna min zalika lamma qama dalilu alaihi. Tunda hujja ta tabbatar da haka, sai a ce to banda damo, naman sa wannan ai babu laifi. Khalid bin Walid ya ci a gaban manzon Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Sai mu je hadisi na ƙarshe. Wa an Abdurrahman bin Usman al-Qurashi radiyallahu anhu anna tabiban sa'ala Rasulallah, wani likita ya tambayi manzon Allah ani difda'i, game da kwaɗo, ya ji aluha fi dawa'in, yana so ya ringa kashe kwaɗi sai ya ringa sa naman kwaɗin a cikin magani. Fanaha an qatliha, sai Annabi ya ce kar a kashe. Kar ka manta mun bayyana ɗaya daga cikin alamomin da suke nuna cin nama haram ne shine Annabi ya hana a kashe. Kaga tunda Annabi ya ce kar a kashe kwaɗo, me yake nuna ma? Cin naman kwaɗo haramun ne. Hadisin akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya fitar da shi, wa sahahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya inganta shi, wa akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Al-Imam Abu Dawud da al-Imam Nasa'i duka sun fitar da wannan hadisin. Hadisin nan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6971. Me yasa ya kawo mana magana akan kwado? Don ya mana ishara da halal Wanda Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani shine al-ma'kulatul bahariya, duk wata halittan da take rayuwa a ruwa, sawa'un kanat hayawanan aw nabatan hayyan aw mayyitan. Duk halittan da aka ce a ruwa take rayuwa kadai, ba ta rayuwa akan doron ƙasa, to wannan dabban halal ne a ci namanta. Kai ba ma ita ba, ko mushenta aka gani babu laifi a ci. Allah da kansa ya halatta a Suratul Ma'ida aya ta 96, uhilla lakum saydul bahari, in ci Allah, wa ta'amuhu mata'an lakum wa sayyara. Amma da ya zo magana akan dabbobi da suke rayuwa a doron ƙasa fa, ya ce wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma. A ƙarshen ayan fa Allah ya ce wattaqullaha allazi ilaihi tusharun, ku kiyaye Allah nan da ake ta tattara ku ana kai ku gabansa, ku kiyaye ranar haɗuwanku da shi. Kaga kenan fa ana magana ne akan abin da za mu sa a cikin mu, sai Allah ya ce mu ji tsoron haɗuwanmu da shi. Kaga ashe duk abin da Allah ya ce ka bari, ka bar shi, kar ka raina. To ana magana akan duk wata dabba da take rayuwa a ruwa halal ne, to banda kwaɗo. Shi yasa ya kawo mana wannan, banda fa kwaɗo, kwaɗo haramun ne. To za ka samu akwai wanda zai ma gonan kwaɗi yana cinikinsu, ba ruwan shi, shi kuɗi kawai yake so. Allah ka tsare mana imani. Fala ya juzu aklu dhifda'i, baya halatta a ci naman kwaɗo, baya halatta a ci naman, kuma baya halatta a kashe kwaɗon. Domin ai mutumin ya tambaya ko yana iya kashe kwaɗo don ya saka abin a cikin magani. Manzon Allah ya ce ya hana kashewa, kashewan ma kansa annabi ya hana. Kuma za ka ce don akwai hadisai da ke nuna cewar ai babu halittan da ya kai kwaɗo zikirin Allah. To duk wannan hadisin da ka gani bai inganta ba. Ba wai maganar zikirin Allah ba ne cewa ai kwaɗi sun fi kowane halitta tasbihi da zikirin Allah, wannan ba gaskiya ba ne. Abin da ya tabbata shine Allah bai taɓa halittan banza ba. Duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikima. Kuma Allah ya gaya mana kowace halitta tana zikirin Allah, kowace halitta tana bautar Allah. To don me za ka kashe abin da an hana ka ci? Tunda ba cinsa za ka yi ba, don me za ka kashe tunda yana zikirin Allah? Za ka ga wani ba shi da wata ɗabi'a sai kashe ƙadangare, in ya gan shi ya bi shi da kisa, ba kamar tsaka ba ne. Ƙadangare ba dalilin ne sa ka kashe idan dai ba barna yake maka ba. To kaga kenan kwaɗo tunda ba cin namansa za ka yi ba, annabi ya ce kar ka kashe. Sai da ya'ani ma ukhidha minhu hayyan ta'amuhu, inda shi kwaɗo gaba ɗaya da wanda ke rayuwa a ruwa da wanda ke rayuwa a doron ƙasa. Don za ka iya cewa a ba Allah ya ce uhilla lakum saydul bahari ba, duk abin da ke rayuwa a ruwa an halatta. Za ka ce banda kwaɗo, kwaɗo ko a ruwa yake rayuwa haramun ne ka ci namansa, saboda wannan hadisin na manzon Allah. Kaga kenan ba za a ce a sauran halittu da suke rayuwa a ruwa an halatta, amma kwaɗo fa, shi kwaɗo idan yana rayuwa a doron ƙasa shine aka haramta, na ruwa kuma an halatta. A'a, kamar misali jaki ne, kaga jakin daji halal ne, jakin gida haram ne. To idan aka zo magana kwaɗo, zaka ce kwaɗon tudu haram ne, kwaɗon ruwa halal ne. Shi yasa sai kawo hadisin nan a ƙarshe don ya nuna maka kwaɗo ko na ruwa ne shi ma haramun ne, musamman tunda akwai hadisin manzon Allah wanda yake nuna kullu hayawanil bahari halalun, inda ake wa annabi tambaya game da ruwan teku, sai annabi ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. To zaka ɗauka wannan hadisin ya haɗe hadda kwaɗi, shine sai aka ce a'a, duk da cewar Allah ya ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'a lakum wa lisayyara, ga kuma wannan hadisin ya gwada cewar hadisin nan ya ware kwaɗo daga nau'in halittu da suke rayuwa a cikin ruwa. Don haka jami'u dhafadi'i la yajuzu akluhu li nahyin nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani nau'in kwaɗo, kar a ce maka akwai wani nau'in kwaɗo wanda yake iya halatta, babu shi. Duk wani jinsi da nau'i na kwaɗo haramun ne saboda manzon Allah ya hana.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا.